Aisha Muhammad Gusau, Chairman na Physical Challenge Zamfara State. Abu na farko, ina son mu yi godiya ga ainihin ita wannan ƙungiya da taka ɗaukan nauyin ire-iren wa'annan wayar da kai na al'umma akan sanin muhimmancin kowane ɗan adam. Abu na biyu, ina godiya ga iyayenmu mata bisa ga gudunmawar da sun ka bada akan bayanuna akan masu buƙata ta musamman. Abu na uku da nika son in yi magana a kai shine irin bambance-bambancen da mutanen muka samu tun daga gidajenmu har zuwa ga al'umma har zuwa makarantunmu. Wannan yana samo asali ne tun daga iyaye. So da yawa za ka ga da Allah ya kaddari mutum yana da jarabawa ta nakasa, tun daga gida ya samu rashin kulawa. Wanda yana da kyau su iyayenmu malamai su zanki fahimtar da iyaye mahimmancin ba yaro kulawa idan ya samu lalura, saboda Allah ne ya jarabta, ba wai don bai so ne ya yi shi haka nan ba, jarabawa ce. Kuma yana da kyau wanda za ka ba lafiyayye kulawa, shi ma ka ba shi kulawa, don shi ma yana da rayuwa. Kuma idan ka ba shi kulawa zai rayu da kowane mai lafiya zai rayu. Wanda kuma daga cikin matsalolin da muka fuskanta, muna fuskantar matsaloli ga al'ummomi. Za ka samu tsangwama wanda mai buƙata ta musamman ya ka samu ga al'umma. Akwai cin zarafi kala daban-daban. Wani ya ga damar ma da ya ganka ce ma ɗan gurgu. Kaga walakancin ne ma babba a ce ma ɗan gurgu, mahaifinka ma a gurgu, ko kuma a ce ma uban kuturu ya yi kaɗan, ko kuma idan ka ji makaho ya ce a yau a jiwa ya ji abin da ya taka. Wannan duk cin zarafi ne wa'anda muka fama da shi ga al'ummomi, wanda yana da kyau malamai su zanki jan hankalin mutane na rage irin wasu kalamai kakkaura irin wa'annan. Wanda yanzu za ka samu ma abun ya kai har ga makarantun ne. Za ka ga an kai yaro yana da jaraba ta nakasa, sai ka ji wani ya yi amfani da dama sai yana shugaba na makaranta ya ce ba zai amse ba. An ji su kurame ya kamata a ce suna da special abun nan, amma dai gurgu ya kamata a ce yana iya shiga kowane aji ya yi karatu da kowane lahiya, saboda ƙafa ce ya bida, yana da ido, yana iya rubutawa, yana gani. Shi kuma makaho yana da kyau a ce shi yana samun special school, wanda ya kamata. Yanzu akwai babban matsalar da muka fama da ita a nan jihar Zamfara. Yaran mu so da yawa za su yi karatu su zo suna son su ci gaba, musamman makarantar ga ta lahiya ta Tsafe. An kawo wani program wurin, in yaranmu sun ka nemi admission wurin sai sun samu, sai ya ce ba zai anshe su ba. Saboda mi? Saboda buƙatar nan da suke da ita ta musamman. Da yana da wata nakasa ko ta rashin gani ko ta rashin ƙafa ko kuma dai rashin kunni. Kuma ya je ya bincika duk makarantun nan da muke da su, muna da dakta wanda makaho ne, muna da likita makaho ne, muna da su ga sunan daban-daban wa'anda duk karatun da ya sa sun ka kai matsayin da sun ka kai. Yanzu misali, yanzu ga munan ne, ga chairman ɗinmu nan na jiyo, dakta ne ɓangaren dabbobi, ga yanan bisa wulciya ya ka taya. Ba dalilin da za a ce wani ya yi amfani da dama sai ya ce wai ba zai anshi wani ga makaranta ba, kuma alhali yana son ya yi karatu. Muna kira ga ainihin wa'annan ƙungiyoyi da kuma ainihin malamai da su ci gaba da taimakawa wurin wayan ma al'ummomi da kai akan ba mu kulawa ta musamman da kuma kauda idanu da tsangwamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.